Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Halin da ma'aikatan gwamnati suka tsinci kansu ciki tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda sakamakon shi ake nan ana ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma iyalinsa. Abin da ya kawo ƙiƙiƙaƙa da kuma tumƙa da warwarewa a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Yau ma'aikaci a cikin wannan ƙasa tamu ya zama abin tausayi, da ƙarfi da yaji ana son a maida shi tamkar almajiri mai bara. Ana son da ƙarfi da yaji kima da mutuncin da ke ga ma'aikaci a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar sai an zubda ta. A ƙa'idance, a dokance, in wata ya mutu ake biyan ma'aikata, musamman ma waɗanda ke ƙarƙashin hukuma ta ƙasa da kuma ma sauran kamfuna da ƙungiyoyi masu zaman kansu. A lokacin da demokaradiyya take cikin hayyacinta, ba wai zancen biyan albashi ba, kai hatta da wasu alawas alawas ko kuma wani ma'aikaci aka tada ko aka ɗan taɓa shi, to sai kunnuwan mutane sun yi kamar su kwashe sakamakon sanarwowi da kuma abin da ake ce ma préavis da zanga-zanga da tahiya yajin aiki. Ka ji abin rigi-rigi-rigi-rigi, an girgiza kamar ƙasa ta kama da wuta. Nous condamnons, nous réclamons, nous exigeons. Tun daga ranar 26 ga watan Yuli, waɗannan kalmomi da yawa daga cikin mutanen Nijar sun yi anagonsu kuma sun yi kewarsu, kai hasali ma sun ɓace, sun zama tsohon yayi irin na zamanin antiquité. Ƙungiyoyin ƙwadago sun yi shiru, sun yi ma ma'aikata abin da ake ce ma sun sako su kamar parachute. Yau ma'aikaci ya zame mai cilas, ya zame mai wajibi, kai ko bai saba tashi ya sallah asuba ba, to wajibin shi ne ya tashi tun ƙarfe 6 ya zo ya yi gardabu bakin ƙofar banki saboda jiran albashi. Cikin ka tashi ka yi sabko ƙarfe 6, to in baka ci sa'a ka zo na 600 ko 550 ko kuma ma abin da ya haka. To in ma'aikata da ke cikin manyan birane sun yi jeri, sun yi aran bakin ƙofar banki don jiran albashi, to su ma'aikata da ke aiki cikin garuruwan da babu banki, ƙaƙa rayuwarsu za ta kasancewa? Dole sai ka aje aiki, ka zo babban birni inda ke da kwai banki, cikin ka ci sa'a ka zo na 530. Kuma in ka yi gigin ka tahi ko da hitsari ne, aka yi appel, aka kiri sunanka baka nan, to kai fa an sha da kai. Don sai ka sake shiga layi, babu magana cewa a'a, tunda baka nan a sake kiran sunanka. Kuma ko an kiri sunanka, to ba lalle ba ne, ba tabbas ba ne ka samu kuɗin. Tunda so da yawa ma'aikata sun je bankuna sai a ce babu kuɗi. Kuma biyan gada ake yi baya wuce jikka 50 abin da za a baka, sai kuma gobe ka komo. In sai ma'aikaci ya sabko tun da jijjibi ya tafi bakin banki domin ya shiga layi, to ƙaƙa magana zuwa wajen aiki cikin lokaci? Ƙaƙa maganar rayuwar ma'aikaci ta kasance wanda sai ya ɗauki ɗiyan shi ya kai su zuwa makaranta? Wannan alama ce wadda take nuna ma'aikata a jamhuriyar Nijar suna cikin mawuyacin hali. Amma marmakin ƙungiyoyin ƙwadago Su hito su tausaya musu, su yi magana da yawunsu, to shuru kake ji tamkar an tura bawa garinsu. Kuma kowa ya ga yadda rayuwa take ci gaba da tsada, yadda abin ya zame ma ma'aikata alƙaƙai. Dole ne a tausaya musu, musamman ma ma'aikata waɗanda suke cikin ƙauyuka. Dole sai sun ashe aikin nan sun zo cikin birane domin su shiga layi, kuma shiga layin ba tabbas ba ne su samu. Kenan dai a takaicen takaicewa, yau ma'aikaci ya zan maraye a cikin wagga ƙasa, ya zan abin a tausaya mai. Ga larura aiki, ga larura iyali, kuma yanzu an kame wata sabuwar larura ko kuma sabuwar fitina, sai fa ya je ya bi layi bakin ƙofar banki. In ba haka nan ba, sai dai a bar shi da kallon alat, wannan ɗan ƙilik da ake cewa salar ya shigo. Kuma salar kin ma ko ya shigo, sai dai a yi ma na bakin bature ka same shi an kwantugut. Kuma dai tabbataccen zance, akwai ma'aikata waɗanda yau sun shiga wata na huɗu, albashi labarin shi ne suke ji, albashi ganin shi ne suke rubuce cikin salularsu, sakamakon irin saƙon nan da banki take turowa. Kenan babu wani lullubin tugulmusu da za a yi ma mutane, a kwatanta ma mutane ai tamkar ana biya. Kenan ba wani abun birgewa ba ne, ba wata gwaninta ba ce a hito ana kirari a ce yau magana ta tsaya ga ai ana biyan albashin ma'aikata. Ana biyan albashin ma'aikata ko kuma dai ana walakanta ma'aikata? To muna faɗi muna ƙarawa. Ƙungiyar ƙwadago sandika, ko ku so, ko ku ƙiya, ko ku hito ku yi magana, ku kare hakkin ma'aikata. To duniya ta sani, kamar yadda kuma kun sani, wagga sabuwar shekara a cikinta ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi alkawari ta hanyar yin tanadi na musamman domin inganta albashin ma'aikata, mafi ƙaranci ma da ake ce masu SMIC, domin a kyautata rayuwar ma'aikata, a inganta ta. Yau ina aka waye gari? Cikin wani abu wanda suka kira wai loi de finance, a cewar su, mun san da ba loi de finance ba ce, shiriri ta ce. Ko zancen ma a ƙara ma ma'aikata albashi ma ba a yi ba. To in dai sandika kare hakkin ma'aikata kuke yi, ku hito ku yi magana, ku kwatanta ma ma'aikata, shin su yi hankuri ko kuma a'a mi za su yi, ko kuma ya labu sannunu. Inganta rayuwar al'umma ma da aka ce a'a za a rage ma 'yan kasuwa raɗaɗin wasu haraji haraji, to an ma hidda batun. To ɗan kasuwa an tsananta mai, ƙaƙa ake son rayuwar talaka bawan Allah ta kasance, kasancewar kasuwanci a sayo ne a ci riba. Ma'ana shi ɗan kasuwa mutum ne mai mai da dala dala biyu. To laihin wa za a gani in rayuwa ta yi tsada? Inda a ce demokarasi tana zama na lahiya, aka ce an ji kishin kishin cikin loi de finance, ba a yi zancen ƙara ma ma'aikata albashi ba, alhali gashi za a soma cin moriya ta arzikin man fetur, kuma aka ji an ce a'a an ƙara ma 'yan kasuwa wasu taksoshi. To da yanzu Allah ɗai ya san irin kururuwa da zanga-zanga da habaice-habaice da zage-zage waɗanda mutane suka yi. Ba 'yan sandika ba, ba 'yan siyasa ba, ba 'yan kare hakkin ɗan adam ba, ba 'yan kare tsadar rayuwa, babu wanda ke cewa komi. An taru an game matalaka kai, wai da wata kalma wai labu sanni, wai magana ƙasa ta ƙasa ce. To alhamdulillah, gashi na asiri na tono, sun koma zagin juna, suna yi ma juna tonan asiri. Daman mun gaya muku, duk abin da babu gaskiya a cikin shi, to ƙarshen shi jin kumiya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.